Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da Dr. Ahmad Gumi ya je Iran ya dawo, bayan dawowarsa daga Iran ya zo yi wasu bayanai wanda wasu ɓangare na ƙungiyar Izala, musamman ɓangaren Izalatu, suke zarginsa da cewa ya je ya karɓo kwangila ne ta yaɗa Shi'a a cikin Izala da ma mutane gaba ɗaya. Wanda wani ɓangare kuma, musamman ɓangaren Izalawa da suke gani ba a yi wa Dr. Ahmad Gumi adalci ba, suka fito suka yi wa wancan raddi. A yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku gagarumin karatu na musamman don ci gaba da bayyana gaskiya game da zuwan Dr. Ahmad Gumi Iran da dawowarsa da maganganun da ya yi bayan ya dawo daga Iran. Insha Allahu ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan gagarumin karatu shi ma da aka bayar ba don komai ba don a tsage gaskiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
قدر العظيم. ‘Yan uwa masoya manzon Allah, na yi muku alkawari yau za a yi tafiyar Isra'i da Mi'iraji. Haka aka yi? To da Allah a bi ni bashi. Ka san akwai abubuwan da yakan taso sai mu saya mu yi bayani. Shi wannan ɗin yana da lokaci. Ka san yanzu mun zama kamar bulldozer ne. Duk wata karya sai mun share shi, mun tabbatar da gaskiya. Wa qul jaa al-haqqu Wa zahaqa al-batil inna batila kana zahuqan.
wa zahaqa al-batil.
To wallahi karairayi da aka shimfiɗa shi shekaru 50, 60 da ya wuce a duniya sai mun baje ta, insha Allah, da izinin Allah. Saboda haka na ga wata kadiya da satin nan ta yawo, so a kai za mu yi bayani. Kadiyar Dr. Ahmad Gumi, sarabar Iran. Yana dawowa daga Iran sai ya gora kan Ahlus Sunna da Wahabiyawa da 'yan Izala. Ya ce shi fa abin da ya gani a Iran to ta fi burge shi akan Saudiya. Ya ce Saudiya in banda munafunci ba abin da yake cikinta. Ya ce kuma ba sa girmama malamai. To amma ni inda ya burge ni, inda ya burge ni, ka san mu muna tafiya ne akan kowa sai mun yi masa adalci. Da ya yi maganan nan, su mushen kura ne, su Birnin Kudu ne, su dota duk dai kusan ahli sunna hankalinsu ya tashi, wanda suka je suka sha guba daga Saudiya suka dawo. To shine muke so mu fito da karatun yau. An fahimci zancen? Ya ce duk ahli sunna da ya zarge shi, abin da ya sa na soma baki na a cikin rigima, an kun ga rigimar bata shafe ni ba ai ko? Amma akwai inda ta shafe ni, dan a fito da karatu mutane su gane ma ina ne Saudiya tukuna, dan kar ka rudu dan an ce maka Saudiya, ba Makka aka ce ba, ba Ka'aba aka ce ba. A san mutane suna tafiya bai bai ne. An bayan zancen ko? In aka ce maka Malam Yusuf Saudiya, kaddara a zuciyarka kamar an ce Nigeria ne, ko Amerika ko Ingila, kai ko ma Isra'ila. An bayan zancen? Dan kasa ce da Allah bai san da ita ba, Annabi bai san da ita ba, an kirkiro ta ne wanda yana ji bata kai shekara 100 ba. An fahimci ma'ana? To saboda haka idan Saudiya ta bi Allah, ta bi manzan Allah, Muna tare da ita. Idan Saudiya ba ta bi Allah ba, ba ta bi manzon Allah ba, to mun ajiye ta a gefe. Ku fahimci zancen? Shasa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada wai gaba da kiyayya ya sa kai wa abokin gaban ka rashin adalci. Malam, ko kafiri ne kai masa adalci, ga musulmi wanda ba ku fahimtar, ba ku da fahimtar abin a juna da shi. Allah yana cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. An fahimci karatu? So ani tun da nake ba inda muka taba gamuwa da Dr. Ahmad Gumi don Shan Abubakar Gumi ko? In ba wannan matsalar ba. Amma a matsalar nan ni ina tare da Dr. Ahmad Gumi. Don cewa ya yi challenge duk Ahlus Sunna. Ya ce duk mutumin da zai zarge ni, to ya tabbatar in samu wani karatunsa da abubuwa munana da Saudi take yi ya zarge su. Amma idan duk abubuwa na alfahasha da Saudi take yi baka zarge su ba, dan ni na je Iran ka zarge ni, ya ce kai munafiki ne. Ni ma na yadda munafiki ne. Wannan shine gaskiyar adala. An bai zancen? Saboda haka abinda ake buƙata a rayuwa, kuma da Allah zai fito da karatun namu fili, sai satin nan Saudi ta fito da report cewa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ziyarci manzan Allah a 2023 sun kai miliyan 280. Sai abin ya tayar musu da hankali. Ku gane, shi yasa nake so ku gane ina ne Saudi. Saudi daban, Makka daban, Madina daban. Makka ita ce inda manzon Allah ya sani. In shi ne inda Allah ya sani, shi ne wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Madina shi ne inda Allah ya sani, inda annabi ya sani, wanda ya zo a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Kun bayyana zancen? Ni gaba. Dalla idan aka ce Isra'ila, me kake ji a zuciyarka?
Bakin ciki.
Bakin ciki. Saboda me? Ka ji sunan wata tsinanniyar kasa marar albarka, ko ba haka ba? Amma kar ka manta ba, a cikinsa ne kasa mafi girma, kasa mai daraja, mai nomba ta uku a duk duniya a musulunci, a garin a ƙasar take. Baitul Maqdis ba a nan take ba? Shin Baitul Maqdis din da take da illa ko al'umman wajen ne suke da illa? Al'umman wajen ne suka zama to sinannu, la'anannu, suka zo suka kafa kasan da Allah bai san da shi ba, annabi bai san da shi ba, yau suke kashe musulmai. Kun fahimci karatu? Inda a ce Isra'ila ta bi Allah, ta bi manzan Allah, ta kiyaye alfarmar Baitul Maqdis, lala in ka ji Isra'ila ya zaka ji? Farin ciki zaka ji. To ka kaddara shi Makka, Saudi ma haka ne. Saudi wata kasa ce da aka kirkiro, wanda ma idan ka ji ka bi tushen sunnan manzan Allah, kasa ce wanda bata karbu ba a wajen manzan Allah. Ya sa na ce yau za a yi karatu. Wala tala duk karyan da muka tarar da shi a addini sai mun baje ta, mun fito da zahirin karatu. Ba ni na faɗa ba. Saudi da aka kafa Saudiya, ba ya kamata a ce babban birnin ta ba shine Makka ba, in dai ƙasar musulunci ne? To ina ne capital na Saudi?
Riyadh.
Riyadh. A'udhu billahi, Malam Yusuf. Ai sha sa nace yau za a yi karatu. Billahi la ilaha illa huwa.
Riyadh wata sinanniyar gari ce wanda manzon Allah ya tsine mata. Ita ce capital na Saudi. Ni na faɗa? Mu ɗauko Sahihul Bukhari. An kure tafiya ko ba a kure ba? Asahhul kutub ba da kitabullah, mafi ingancin littafi bayan littafin Allah. Ka ɗauko juzu'i na 4. A juzu'i na 4, a ƙarshen fitintunun da duniya za ta kasance, a ƙarshen duniya fitintunun da za ta kasance, a nan Imamu Bukhari ya kawo wannan hadisi. Wata rana manzon Allah ya ɗaga hannunsa ya ce, Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina. Allah kai wa Yaman albarka, Allah kai wa Sham albarka. Sai wani mutumin Najadu, Allah sai ne wa Najadu, sai ya fito ya ce, ya Rasulullahi, wa fi najaduna, Allah ka sa wa Najadu albarka. Manzo Allah ya kawar da kai. Kai ka san daga nan akwai wasu, akwai damuwa. Ya sake biyowa ya tari fuskan manzon Allah. Manzon Allah da ya juyo sai ya sake cewa, Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina. Sai wannan bai daddara ba, sai ya sake biyo annabi, sai ya ce, Allah ya Rasulullahi, wa fi najaduna, ya Rasulullahi, najadun mu ma a sa mata albarka. Sai manzo Allah ya sake yin banza da shi. Sai manzo Allah ya sake cewa, Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina. Sai ya sake biyo wa bai hakura ba. Wala ai kowa yana son garin su ai, amma sai dai garin ba ta yi ba. Kun fahimci zancen? Sai manzo Allah a na uku, manzo Allah sai ya fito da karatun fili, sai ya ce ba zan yi mata albarka ba. To akwai tambaya a nan, tunda aka ce ba za a yi mata albarka ba, to me sunanta?
Mara albarka.
Eh? Mara albarka. Ko ba haka ba? Dala wannan gari ta yi ya sai a haka? Manzala bai sai a haka ba. Manzala ya ce, hunaka zalazilu wa hunaka yaqlu'ul qarnu shaytan. A nan ne za a girgiza min addini. Lalla wanda ka san zai kashe babanka za ka so shi? Wanda zai kashe iyayenka za ka so shi? To wannan garin shine tushen fitina a ƙarshen zamani, in ji manzon Allah. Tushen bala'i na duk duniya a nan ne. Hunaka zalazilu wa hunaka yablu'ul qarnul shaytan. A wannan garin ne na Najadu kahon shaytan zai tsira. Ka san ko ni da na ga wannan hadisi, malam, ko kudubi zamani ne ya fito, ni sai na shakkansa. Na san kudubi zamani ba zai fita a garin nan ba. Wallahi kudubi ba zai fita a garin nan ba. Annabcin kam ai an rufe ƙofar sa ko? Duk wani takanka idan ka fito a garin nan, ni ba zan bi ka ba. Dan na fi yadda da manzon Allah, kuma manzon Allah sadiqul masduq ne. Manzon Allah ba yadda za ya bari magana ya zama ba haka. To bari dawo da ku baya, ba ma magana wai kashe ‘ya'yanka ba, kawai zan ce ko inda kai kanka za a fito mutane da za su a nan garin za a kashe ka, za ka yadda da shi, za ka zo wannan garin. To wata rana a Darun Najwa, kafiran Makka kaf suka haɗu. Me mitin nasu? Suna so su kashe Muhammadu Rasulullah. Duk 'yan dangi ne, daga wane sai wane, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu, duk suka dawo.
Yau ana so a kawo ƙarshen Muhammadu Rasulullahi. Da aka taru, sai ga wani tsoho tuku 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 tuku, sai ya buɗe ƙofa ya shiga cikin wannan ɗakin su na taro na sharri. Da ya shigo, ba wanda ya san shi a garin. Kaga ai dole a yi tafiya ko a yi tambaya ko ba wanda ya san shi. Kuma yanzu mitin da aka zauna ake za a yi din shine ya za a yi a hallaka Annabi Muhammadu. Za ka ce, "Tsoho, daga ina?" Ya ce, "Daga Najadu." Ku ji zancen ba. "Tsoho, daga ina?" Ya ce, "Daga Najadu." "Ka ji labarin mitin ne?" Ce, "Ƙwarai kuwa na ji. Abin da nima nake so a yi, shi ya sa na kawo muku gudumawa tun daga Najadu." Shikenan. To yanzu ya za a yi a kashe manzala? Eh, abin da ya kamata a yi yanzu, a je a tona rami, a tura wani mutum mai ƙarfi ya kashe shi. Sai na tsohon Najadu sai ya ɗaga hannu, sai ce shawarar nan ba ta yi ba. Allah shi ne wasu wannan shege tsoho ne ba. Ai aka ce ma tsohon Najadu, to an gama da kai. Kun san waye tsohon ɗin tukuna? Bari mu fito da shi kafin nan mu wuce tukuna. Shin waye ne tsohon Najadu tukuna? Yawa Iblisu la'anatullahi alaihi wa nasi ajma'ina. Duk duniya bai zaɓi gari ba sai Najadu. Duk duniya bai zaɓi Amerika ba, bai zaɓi Ingila ba, bai zaɓi Isra'ila ba. Ku tuna karatun nan ba tukun. Sai Najadu. Magana manzo Allah bai tabbata ba. Hunaka zalazilu wa hunaka yaqlubu al-qarnu shaytan. An fahimci karatu? Sai can aka kawo shawara cewa abin da ya kamata a yi, kowane kabila ya ba da jarumi maji ƙarfi guda. Kowane kabila a haɗu mu je a yi wa Annabi Muhammadu kwaf ɗaya, mu sare shi, sarewar mutum ɗaya. Idan ya mutu, to dangin manzan Allah ba za su iya su yaki wayannan kabilu kusan 20 da wani abu ba. Sai Najadu ya daga, tsohon Najadu.
Shaidan.
Eh, sai ya daga hannu ya ce wannan shawara ta yi, ta yi, ta yi, ta yi. Kaji masiyaci. To wannan shawarar da aka yi, wannan shine dalilin hijirar Annabi Muhammadu, barin Makka kaf gaba ɗaya.
Inna lillahi.
Kun ji number one? To wannan shine dalili. To sannan kuma sai manzon Allah ya fito karara a hadisin Sahihul Bukhari, ya ce hunaka zalazil wa hunaka yaqlu'ul qarnu shaytan. Anan za a girgiza duk wata masifa da za a ruguza addini manzon Allah, a nan za ta faru, a nan ne kafan shaytan za ta bayyana. Sai a nan aka haifi Muhammadu ibn Abdul Wahab, shi ne shugaban Wahabiyawa na duk duniya, mutumin Najadu ne. Yanzu dan girman Allah, ko me matsayinsa, ya kamata wannan a yarda da shi a bishi. Manzon Allah ya ce a garin nan kafan shaitan zai bayyana. Sannan kai mutumin da ya fito a garin, ka zo ka ce shi ne malaminka, shi ne shugabanka, shi zai nuna maka hanya.
Tsinanniyan gari.
Sinannen gari. To mu dawo kuma da Muhammadu ibn Abdul Wahab ya bayyana, sai me ya ce? Sai ya ce sai wannan sandan nasa, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, wa ya ce ya fi Annabi Muhammadu amfani a wajensa. Kafin bai bayyana ba? A'a, ya bayyana ko bai bayyana? Ya ce duk mutumin da ya je ziyarar manzon Allah, laifinsa kamar laifin wanda ya saba wa iyayensa ne, ya gudu ya bar iyayensa. Laifinsa kamar bawan da ya guje wa ubangijinsa ne. Tafiyar da za ka yi don ka je ka ziyarci manzon Allah, ya ce tafiya ce ta ma'asiya na sabon Allah, saboda haka ko kasaru idan ka ba za ka yi ba. Zuwa ina? Zuwa ka ziyarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An Ya rabbi, da Allah kamar shaidan bai bayyana ba. Wato ina so in ciccibu ko da mana ku raba tsakanin Saudi da Makka da Madina. Babu wata ƙasa a zamanin manzon Allah sunanta Saudiya. Najadu wani gari ne mai zaman kanta. Amma zancen ko? Sannan kafin Saudi a kafa Saudiya, Makka da Madina tana hannun sufaye ne. Yau bari ku zo muku da karatu fili. Sufaye su suke mulkar a wannan zamanin Makka da Madina, daular Usmaniya. Haka ce ba gaskiyar Usman dan Fodiyo ba. Mai fami a fami na yawa ba magana shi Usman dan Fodiyo ake ba wannan lokacin. Akwai daular Usmaniya ta Turkiya. Wannan ita ce kuma ita wannan daular ba ta yi sukuti ba sai a 1940 something daular Usmaniya ta yi sukuti. An fahimci zancen? Bari fito da karatu don ku fahimta. Akwai manzala ya ce duk mutanen da suka yi fatahin Constantinople, to ba mutum ƙwaya ɗaya da zai shiga wuta. Tun zamanin sahabbai sun yi ta yi don su yi fatahin Constantinople, Rum kenan. Wannan Constantinople nan shine babban birnin ƙasar Rum. An fahimtar zancen ko? Sahabbai da yawa su abin nan, ina wanda muka gaba sunan shi Abu Ayyuban Ansari, a Constantinople shi ma ya yi shahada. Yanzu nan kabarinsa yana nan a Istanbul. Da aka yi fatahin Constantinople shi ne sai aka su mutanen Turkiya sai suka canja mata suna, ta dawo Istanbul. Yanzu kabarinsa yana nan a Istanbul. Amma zan ko? So lokacin da sai na Hassan ya yi wa sai na Muawiya tanazuli, bayan an gama rigiman musulunci ana ta keke kuce, sai na Hassan sai ya ce ba rigima ta mulki wani, ce to shi ya na ya ce to sai na Muawiya na bar maka, saboda manzala dama ya faɗa, inna ibni haza sayyidu, wannan ɗan nawa shugaba ne, wala Allah an yusriya baina fi'atayn azimatayn. Yace wannan ɗan nawa da shi Allah zai sulhunta tsakanin wasu runduna masu girma guda biyu, sun zare takwabi za su yaki juna su kashe junansu, shi zai sulhunta su. To lokacin sai na Ali ya yi wafati, an kashe shi, shi sai na Hassan an ce yanzu shi ne halifa, shi ne amirul mu'minina. Muawiya shi ma shi ne amirul mu'minina. To za a yi rikici, ce a'a, ni na sauka na bar maka, kai sa'an babana ne, kai sa'an iyayenmu ne, kana da kaza, kana da kaza. Rikici bai kare ba. To da rikicin cikin gari gida ya kare, to farko abin da sai na Muawiya ya yi niyya zai yi shine zai yi fatahin Constantinople. Sai sahabbai suka ce masa a kar ka yi garaje, raguwar sahabbai da ya ragu nan ka bari su koyar da addini, kar ka je ka halakar da su, saboda rumu suna da bala'in kai giwaye, an je an je ba ya gagara. A gane ko? Shi kenan sai a ɗauki shawara, bai je ba. Hatta daular Umawiya duk suka kare. Hijira tana da shekara 130 da wani abu, daular su sai ta kare su kuma sai Abbasiyawa suka shiga. Abbasiyawa da suka shiga, Haruna Rashid ya haɗa runduna ya tura fatayin Constantinople ta gagara, aka yi fata-fata da su. An fahimta ko? Ana nan, ana nan, ana nan, sai baban shi wannan wanda shi ya yi fatahun Constantinople ɗin, babansa sai ya haɗa runduna. Da ya haɗa runduna, shi kansa sai ya shiga ciki.
Saboda manzala ya ce duk waɗanda suka yi fatahin Constantinople ba mutum ƙwaya ɗaya da zai shiga wuta a cikinsu. To shi sarki zai yadda a bar shi a baya? Ba zai yadda ba, sai ya shiga suka tafi. Aka kashe sojojinsa kaf gaba ɗaya. Shi ma aka kama shi a nan ya yi shahada. Sai shi yanzu wannan da ana ce masa a Bayezi, Bayezi, ana ce masa Bayezi, jarumi ne na ƙarshe. Sai ya sake haɗa runduna, sai suka tafi Constantinople. A nan aka samu fatahin Constantinople. Hijira tana da shekara kusan 800 da wani abu kenan ba tafiya ta yi tafiya ba tukuna aka yi. Kuma tun da ake ba a taba samun daular musulunci mai ƙarfi kamar daular Usmaniya na Turkiya nan ba a taba yi. Kuma sai da suka mulki kusan duniya suka mulka. Don me duniya? Masu tarihi suna cewa kusan faɗin daular ta kai kilomita miliyan 20. To ya rage a duniya kuma?
Duniya gaba ɗaya.
Eh?
Gaba ɗayan ta nawa ne?
Ai ba abin da ya rage. Ka fahimta ko? To wannan su kuma sufaye ne. Shi Usmanu da ake danganta daular da shi, ka fahimci zancen ko? Jikan wani sufi ne. Jikan wani sufi ne, ana ce masa Adabali. Kai ka ce bai rabe. Ka fahimci zancen ko? Adabali. Shi kuma wanda ya yi fatahin Constantine ana ce masa Bayezi. Ya ce to wannan shi kuma kamar babarbare. Ka san muna cewa baba ba ne a can, ba ma cewa baba ba, to shi ma ana kiransa Bayezi. To sarkin lokacin ne ya ga sarki yar wannan sufin ya zo ya ce yana so, ya ce ya ni ba na zan ba da ƴata ga sarakuna ba. Sai shi wannan din sai ya je ya kwanta bayan kwanaki, sai ya yi mafarki, sai ya zo ya gaya wa wannan mutumin, ya ce to ka hana ni ɗan gaba, ni kuma ga mafarkin da na yi ba. Ya ce to mafarkin kan nan in gaskiya ne, kai da ƴata ɗin nan za ku haifi ɗan da zai mulki kusan duniya. To wannan ƴar ita ce ta haifi Usmanu. Ta bayan zance ko? Su baye ne zunzurutu, kuma sai da suka riƙe daular kusan shekara 700. Na ga muku ba taɓa samun daular musulunci mai ƙarfi ko Abbasiyawa ko Umayyah ba su kai su ba. Ba taɓa samun daular musulunci mai ƙarfi mai jarunta da kuma suka daɗe irinsu. Ba su yi sukuti ba sai a 1940 something. An bayan zancen? Inda za ku tabbatar sufaye ne. Suna yanzu ba sun ce tawassuli da manzo Allah ba kyau ba. Wallahi wata rana ina zaune a Madina. Ka san in muka zauna muka sa rauda nan a gaba, kallon ɗaya ɗaya bayan ɗaya muke mata, ba ma kinta ido. Wallahi kawai na sa ido na ina kallon rauda, kawai ina sai na ga wasu rubutu an yi mata fenti irin a batar da shi ɗin nan, amma bai batu ba. Wallahi kawai sai na ga ashe wata kasida ce da na haddace shi a gaban Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fati. Ni kasidar na ganta ne a falon Maulana Sheikh Abdul Fati, an yi ilajin nata an sa ta. To lokacin kwakwalwar tana koma me ta gani kawai, in dai a wajen shehi ne to an gama magana. Kawai sai na sauke shi, na rubuta da hannuna na haddace shi. Ya sayyadi ya Rasulallah ya khudh bi yadi mali siwaka wala alwi ala ahadin Wa anta nurul huda bi kulli ka'inatin wa anta sirrun nada lillahi zil madadi. Ya man yakunu maqamal hamdi munfarida lilwahidil fardi lam yulad wa lam yalidi. Yana cewa inni idza zamani ghaymun yuwawwiquni aqulu ya sayyida sadati ya sanadi. Eh, amma ban taba jawa shehi wannan kasidar ba, saboda mu ba ma shiga gonar wani. Wannan kasidar Sayyidi Abbasali, Professor Abbasali Imamu, shi yake karanta wa shehi idan aka gama, shehi ya gama karatu, ya gama tafsiri ko ya gama karanta littattafai, to Sayyidi Abbasali shi yake karanta wa shehi wannan kasidar. Ka fahimta ko? To wallahi har yau in ka je kana kallon rauda na manzon Allah, da shi aka kewaye garun wajen ta katanga, da wannan kasidan aka zagaye ta. Saboda sufaye ne zunzurutu. Idan ka je Makka ma akwai wani gurin da zaka gani ya kewaye Ka'aba, rumfa na farko wanda za ka shi da bulo irin jajaja, irin wanda ake bugawa a mubi ɗin nan, irin ginin ƙofar Shehu Borno, dan za ku fi ganewa. Ka fahimta ko? Irin wannan za a gan shi duk kanana kanana, amma shi ja ne. To da shi aka kewaye Ka'aba. To wannan ginin Turkiya ne suka yi duka. An bayan zancen? To mu dawo karatu. Yanzu dai kun gane duk shekaru kusan 700 da suka yi ba kafirta musulmi, ba zagi, duniya tana zaune lafiya kalau. An bayan zancen? To sai akwai lokacin da shi wannan 1942 ɗin, akwai wani sarki sai suka hada baki da mai sunansa Yahudawa da Nasara, sai ya janye daular musulunci ya dawo da shi zuwa kawai iya Turkiya, ma'ana yanzu ba daular musulunci. To daga nan ne ba Wahabiyawa suka fara shiga. Kun fahimta can? To mu dawo yanzu da kun fahimci menene kenan ko? To in aka ce maka Saudi, to tun daga shigar Wahabiya, Wahabiyan nan kuma intisabi ne ga Muhammadu ibn Abdul Wahab, kamar yadda muna intisabi da Tijjaniya. Tijjaniya ba Shehu Tijjani kenan ba? To su ma din ba Wahabiya din intisabi ne ga Muhammadu ibn Abdul Wahab. To daga nan aka zane zane layin su. To wayannan da duk wani mutum wanda in ya je ƙasar su yayi karatu ya dawo, to ba karatu ya je yi ba. Shine nake so in fito muku da maganar fili. Ba karatu ya je yi ba, ya je an sa masa akida ne na kin musulmai yan uwansa, na ruguza musulunci. Shi yasa babu wani malami da ya tsallake ya je Saudi ya yi karatu ya dawo Nigeria ba dan tashin hankali ba. Kafuri, mushriki, dan bidiya, duk zagi da cikuto. Dama abin an zana ne in ka je to Allah yana sama yana zaune akan al'arshi. Al'arshi saboda nauyin Ubangiji, al'arshi yana kikiu kikiu kikiu. Ka yadda ina yadda. Hawan zancen ko annabi mutum ne kamar kowa. An zana karatun kamar zancen ko. To tauhidi ba a neman taimakon kowa in ba Allah ba, wannan shi da tauhidi. Kuma manufarsu kamar zancen ko nafsi me yake cewa fi nafsi Yaquba kada wannan aya hajatan fi nafsi Yaquba kadaha, akwai wani abu a cikin zuciyarsu da suke so su biya buƙata. Shi yasa idan ka je duk wani abu a sare yake, in ka sallake ba za ka ci ba.
Amma inda za ka je ka fita ka tafi Misra karatu, to kana da freedom ka karanta kowane littafi, kana da freedom ka karanta addini, ka fahimci addini A to Z, ka fahimci addini ciki da waje. Amma wannan karatu ne bai ɗaya za a karantar da kai. Akidarsu da suka tsara, haramun ne ziyarar manzon Allah. A manzon Allah mutum ne kamar kowa, ba neman taimakonsa. Akwai zancen ko duk za a tsara maka shi.
Dama wawaye ne yaran.
Shikenan sai su zo su kafurta al'umman musulmai na kasarsu, kuma za ba su kuɗi a zo a gina musu masallaci, a yi musu duk abin da za shi yasa wannan Amerika da idona nan da Allah ya sa ya zagaya ya dawo, na sharing din BBC sun yi documentary wanda na sharing ɗinsa yana nan a wall dina. Nan da Allah ya sa ya dawo sai na kawo na nuna muku. BBC suka ce duk wannan ƙungiyoyin ta'addanci na Nigeria, ya ce to Saudiya ne take ɗaukar nauyinsu. Wannan ni na ji da kunne na na karanta shi. An bayan zancen ko yanzu to a taƙaice ba mu dawo yanzu abinda yanzu a shekaru 2-3 na idonmu ya gani a Saudiya. Ya kamata a ce ƙasar musulunci, ƙasar da manzan Allah, ƙasar da Allah ya haramta zina, ƙasar da Allah ya haramta shan giya, ƙasar da Allah ya haramta duk wasan banza, duk fasikanci, yau ana zuwa ɗayan bayan dawo ana mayar da fasikanci a ƙasar a Saudiya. Wannan musulunci ne? A satin nan, kar ku je da nisa, a satin nan Saudiya ta halatta sayar da giya a satin nan. A gefe guda kuma suka ce maso mutanen da suka ziyarci manzon Allah a bana a 2023 sun kai manzalin mutane miliyan 280. Sai ya tayar musu da hankali. Ashe wahabiyar da suka yada na shekara da shekaru ba su ci riba ba.
A banza.
A banza. Yanzu sai suka sa doka, in za ka je Makka so 100 a shekara, to so ɗaya za ka ziyarci Rauda. Suka kafa wannan dokar. Sannan kuma suka fito da dokan za a yi a sayar da giya. Allah ya ce innamal khamru wal maisir. Allah ya ce da kashe rijsu min amali shaytan fajtanibuhu. Ran da ayan nan ta sauka, kororon kororon, lungu lungu, duk kwatami na birnin Madina in ka tafi giya ne. Tun daga ranar shikenan ba maganar giya. Amma wani yanzu abinda Allah ya haramta, manzansa ya haramta a ƙasar mai sarki. Shi yasa na gaya maka, idan aka ce maka Saudi, to kan kwakwalwarka ta dawo kan Makka da Madina. Kun fahimci zancen? Ta dawo kan yanzu wasu al'umma ne da suke ruguza addinin musulunci, su ne yanzu Makka daban, Madina daban, Saudiya daban. To mu dawo a ce ma Makka da Madinan ita ce capital ɗinsu. Yau ba za a yi karatu ba.
Saka da alkhairi.
Billahi ne la ilaha illa ba ko kai waye ubanka, in ka taba annabi, in ka taba addini, ba Makka ba, ba Ka'aba ba, kai Ka'abar ma gaba ɗaya Allah zai bage da shi. Haka Allah ya ce. Allah ya ce innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha wa ulaika ma'wahum jahannama wa sa'at masira. Ni na sauko da ayar nan a gidanmu aka sauka. To ku saurara, kan wani ya yaudare ka ya ce maka ai in ka taba Saudiya ka taba Makka. To ko Makka ne, ko Makka da Madina, al'umman ciki da suka ci mutuncin manzon Allah, to ga Allah yadda ya yi da Ka'aba. Kaburan Makka da suka taba mutuncin manzon Allah, da suka taba Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ce ya sula Makkan fa nayi shi ne fa saboda kai, na aje Ka'aban ne saboda garinka ne, na aje Safa da Marwa ne saboda a nan ne inda za ka bullo. Na ajiye maka Arafa ne saboda kai ne mai Arafa ɗin. Saboda haka kai suka taba, ka fita ka bar musu Makkan. Mutanen garin ba ni ba su, Ka'aban ma ba ni ba shi. Ba maganar mutane ba ba, Ka'abar sai da Allah ya juya mata baya. Mutane ba su san tarihin addini ba. Kun je an koya muku karatu, karatu bai ɗaya, ba ku karanta bai ɗaya ba, kun zo kun damu mutane a cikin kasa. Allah ya ce fita ka bar garin. Da ya fita ya koma ya ce daga yau kar ka sake kallon Makka. Daga yau ita ba alkibla na ba ne, in ba ku fahimta ba. Allah ya baje ka. Hausa suka ce dan kuka. To billahi da kafurai sai da suka jawo Ka'aba, bai ji ba bai gani ba, sinannu da annabu sai da suka ja mata bala'i. Allah ya ce daga yau ita ba alkibla na ba ne, ba ni ba ita. Ya ina zan fuskanta? Ka fuskanci Baitul Maqdis, in ji Allah. Saboda me? Saboda an taba Muhammadu Rasulullah. Amma yanzu a garin ne ake cewa annabi ba kowa ba ne. A nan ne ake cewa ba a neman taimakonsa.
Kuma suna ji don kiyayya sun yi shiru.
A'a, ba su suka koyar da karatun ba. A shuru kan ba ai idan ba kai ba ne ai su suka zada karatun suka koyar mana yaro. Kuna fahimtar karatu? Allah ya ce fita ka bari. Da ya fita ya bari. To duk wanda yake so kansa da lafiya to ya bar garin. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ai baka sani ba mana Yusuf. A lokacin an yadda ka je ka zauna a Isra'ila, ka zo Onitsha ka zauna ya fi maka sauƙi da ka zauna a Makka. Ko baka fahimta ba? Ka je Faransa ka zauna ya fi, Allah ya fi son wannan akan wannan. Kowaye Allah ya ce ya fita garin Makka, ya ce ba ni ba Makka. Sai wasu suka rage. Allah ya ce a innal ladina tawaffahum al malaikatu zalimi anfusahum. Wannan ba sun zalunci kawunan su ba. Qalu fi ma kuntum. Ku kuna nan har yanzu nace garin nan Makka fa nace ba ni ba ita ba. Kiblar ma yanzu na fasa. Kuma kuna zaune a garin Makka har yanzu ba ku fita ba. Kanu suka ce kunna mustad'afina fil ardi. Ya Ubangiji, ina za mu je? Muna da rauni. Wala ce dai. Ina za mu tafi? Allah ya ce a'a, lalle kuna da taurin kai. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Shin duniyar nan ba za ta tana da yalwa ba? In halicci duniyar nan duk fadinta duk girmanta, ba za ku fita ku je ko da Ingila ko Amerika ko asar Isra'ila ko Iran ko ina ma, ko ina ma ku fita ku tafi banda Makka. A lokacin idan ka kuskura ka mutu, Malam Nasiru, in ka kuskura mutum ya mutu a Makka, ɗan wuta ne a lokacin. Ba wai ya saba wa Ubangiji ba ne ba, ba wai ya yi kafirci ko ya daina sallah, a'a, ka mutu a garin Makka kana sallah kana azumi, kai kafiri ne, kai dan wuta ne. Malam, mutane ba san girman manzon Allah. Ka kuskura a wannan lokacin duk musuluncinka, in ka mutu a garin Makka kai dan wuta ne. In ji waye? In ji Allah. Kalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Allah ya ce to fa ulaika, wayannan mutanen da suka yadda suka zauna suka mutu a Makka, bayan na ce ba ni ba Makka, ba ni ba mutanen Makka, ya ce fa ma'awahu jahannam, makomansu wutan jahannamu ne. Ya ce kai, ba su san me jahannamu ba, wa sa'at masira, makoma ta yi muni ba, makoma ta yi muni muni ba. To saboda haka ko yau mutanen Saudiya suka saba wa Allah, duk duniya babu wanda za su cancanci azabar Ubangiji mai tsanani kamar su.
Dan da ka saba wa Allah a Makka, gwara ka zo nan Yola ka yi sabo dubu, ya fi maka sauƙi. Saboda haka ina ruwanku da Saudi? Saudi in ta bi Allah, za mu bi ta. Ka'idan da Allah ya sa wa mutane ba, Allah ku ji kiran Allah tukunna. Allah ya ce: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai mai Allah ya ce? Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku a wajen Allah shine mafi jin tsoron Allah. Babu wani falala akan Balarabe akan bakin mutum. Ba wani kima da girma a bakin mutum da zai nuna wa Balarabe. Balarabe ba abin da zai nuna wa bakin mutum. Dogon mutum ba abin da zai nuna wa gajere. Namiji ba abin da zai nuna wa mace. Mace ba abin da, duk a wajen Allah ɗaya muke. Kawai girmanka da ɗaukakanka a wajen Allah shi ne ya zama to ka fi shi tsoron Allah. Da kuma haka mutanen Makka, mutanen Saudiya, in suka bi Allah, suka bi manzon Allah, to muna tare da su. In mutanen Iran suka bi Allah, suka bi manzon Allah, muna tare da su. Kun san yadda na yi da 'yan Shi'a. Kuma inda Dr. Ahmed Gumi ya burge ni, ya ce fa ban ce ku ɗauki akidarsu ba, ya ce amma siyasarsu ta burge ni saboda suna karrama malamai. Kai, bari dawo da ku abin da Gumi, Dr. Ahmed Gumi ya faɗa karya ne. Saudi suna a bana a 2003 da muka fita ɗin nan, malaman Makka da Madina ya kai mutane guda biyu ko uku sun yi resign, sun bar limanci nan, sun bar limanci nan. Kuma irinsu ire-iren su suna nan da yawa wanda suka bar kuɗi. Ka dubi irin kuɗin da ake biya ba, dalolin da ake ba, ba irin limanci irin namu na nan ba ne. Albashinsu idan kaji wadatacciya ce, amma suka rubuta suka bar limanci. Saboda me? Baka da wani yanci, je kana kai je kana ika ne. Abinda aka tsara ɗin nan akan ta, akwai lokacin da ba baka isa ka zagi Isra'ila ko a yanzu ka fito ka ce kana zagi ba me sunan su Isra'il ko Amerika ko Ingila. Kuma ka san wani abu a Makka, duk wanda yake tafiya Makka ya san da wannan abu. Da ka je ka yi wa Balarabe larabci a Makka, to bilahi inda za ka yi masa turanci, to ka burge shi duniya da lahira. Billahi da wannan abu yana bani mamaki.
Ko kuɗi ma ya gwada.
Ko kuɗi, dalar nan ta fi komai. Saboda haka inda za ka fito ta Amerika ka tafi aikin haji, to kai kulawar ka daban yake. Ni kan mu dawo, shekara bai wuce 2 ko 3 ba fa Saudi ta sa aka kashe Khashoggi ne ko menene sunan shi, dan jarida Khashoggi. Saudi ne ba ta sa aka kashe shi. Maganar nan tana nan, an biya daloli, biliyoyin daloli aka kashe magana. Saboda haka abin da ake buƙata a duniya shine menene gaskiya ka me addini nan ta gaskiya a fito da shi. Yau ƙungiyoyin nan na ta'addanci da suke zuwa a zo a sa masallatai goma gomai waye waye, dukkaninsu suna intisabi da Saudiya, dukkaninsu suna intisabi da Ibnu Abdul Wahab, dukkaninsu suna intisabi da Ibnu Taymiyya, dukkaninsu suna intisabi da Ibnu Qayyim. To me zaka faɗa? Sannan mu dawo da ku kan hanya dan idon ku ya buɗe, tarwon ya zama ba ku da kwansa. Kafin nan ba kan kowannen ku fa ya san waye ne a ɓangaren Shi'a ko 'yan hakika. Yanzu bayan yanzu nan zikirin Juma'a ba mu yi bayani ba. Saboda haka ita gaskiyar guda ɗaya ce, mu tafi tsakaninmu da Allah. Babu wannan harkar da muke yi nan daga Annabi muka samo shi, akwai wasa a ciki?
Mutum sai je bar gashi da kasan kafiri. Ya dace tsakani da Allah? Mutum ka zo kana batijja ne mai kima mai mutunci, kai shigar da ko yanzu wani fa inda za a yi accident ya mutu ba, wallahi tallahi za a ce kafiri ne, a ji abin ya shi a makarantar kafiri saboda irin shigar da yake. Kun san tun shekaru 20 ne aka yi a garin nan, ni ne na zare kan sakari na ce ba mu ba ɗan Shi'a. Wasu in wasu sani ba, wasu sun sani. Kuma a dalili na ya sa Shi'a suka yi yamma muka yi gaba. Da wajen maulidai a cakuri ana haɗe, a yi kaza, a yi kaza. Tun da muka tabbatar suna zagi sahabban manzan Allah, muka ce to tafiya da ba za ta yi ba. Ko ba a yi haka ba? Eh, kuma ba a ci nasara ba? Eh, to kafin ka ce mun dan shi a nima kamar Ahmad Gumi din. Eh, haka suka ce masa, wai ya ɗauko shi an ci zai zo ya baje a Nigeria bayan babansa ya kawo sunna. Malam, gaskiya da ba zai mun dawo kanta ba, ana so da ba a son ta. Kamar zancen ko? To saboda haka sai a zo a rudar da ku, ai Shi'a suna zagin sahabban manzon Allah, sai a ɗauko maka wani Shi'a yana zagin sai na Abubakar, Nana Aisha, sai a kunna maka a wajen zagin sahabban manzon Allah. Shi'a da ƴan Izala da Wahabiya da Ahlus Sunna duk ɗaya ne, duk san makan kai. Ƴan Izala da Wahabiya ma sun fi Shi'a zagin sahabban manzon Allah. Karatu ma yau za a yi ta. Takalmin ƙarfe na sa na fita. An bai zancen? Mu dawo. Su a sahabban ma grade 1 suke zagi, number 1. Su Shi'a kuma number 2 suke zagi. To laifin waye ya fi wani? Eh, laifin waye ya fi girma? Wanda ya fi zagin grade 1, ko ba haka ba? Eh, to saboda haka a Ahlus Sunna, Wahabiya, Izala suna zagin Sayyidina Ali radiyallahu karramallahu wajhahu, ko ba haka ba ne? Eh, to wanda yake zagin Sayyidina Ali da wanda yake zagin Sayyidina Abubakar, na waye ya fi muni? Eh, na waye ya fi muni?
Sayyidina Ali.
Na Sayyidina, saboda me? Shi ne shugabansu, ko ba haka ba ne? Kama sa'idal ma'aduna wa zukur imamahum Abu Bakar al-atqal mu'allamu musaddadu wa kal ayatil kubra muzaffar man gada sirajan wa farukan wa zaka mu'ayyadu wa Usman zunnuраin kullu kadi tala زور المجد في الدارين والكل سندد. وسيدهم ليس الكتائب زنوهم علي أبو سبطين سيف مهند وحمزة والعباس أذكر جابرا إليك رسول الله يجيب مهاجر يروم لدى الباري وبالكل يهلد وحمزة والعباس أذكر جابرا وشابه أبهى الناس فار مسند. Kama sa'idan ma'aduna, kamar yadda ba wanda suka gabata suka rabauta, cikin wanda suka rabauta din, wa zukur imamahum, ka ambaci limamin su. Waye limamin su? Abubakar limami ne. Limami ba sai ya zo sallah ba ya zama shugaba, ko ba haka ba ne? To wakal ayatul kubra, ga kuma ayar Ubangiji mai girma, almuzaffaru man gada sirajan, wanda ya wayi gari ya zama fatila ga musulmai, wa farukan mai raba kariya da gaskiya, wa zaka mu'ayyad, wannan shine abun ƙarfafawa.
Wanda addini mana shi ta karfafu shine waye? Umaru Faruku. Wa Usmanu Zunnuraini, ga sai na Usmanu ma abocin haske guda biyu. Kullum ka ji talakai duk wayannan da muka ambata fa sun kawo, sun hau ƙololuwar daraja, zural majid fidda raini duniya da lahira. An bai zancen ko? Wal kullu sindudu, dukkaninsu shugaba ne. Sai shau ya ce wa sayyaduhum laysal kata'ibi sinwa. Duk wanda muka ambata na to ga shugabansu shine waye? Shine Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. A nan ƙasar kawai shi dokta na Taraba bai zagi Sayyidina Aliyu ba. To me bambancin wanda ya zagi Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abubakar?
Duk kafirai.
San makal. Wannan ma ya fi dan wannan shugaban a cikin sahabban ma wa sayyiduhum ya zaga. Wanda yake zagin na na Fadima.
Mai kankat kenan.
Ba kankan kenan ba? To suna zagin na na Fadima. Ibnu Taymiyya, malam, kuje ku dubi littafin sa Minhajus Sunna, wani sinannen littafi na Ibnu Taymiyya, ba cin mutuncin da bai wa sahabbai ba. Malam, sai mun fito da karatun fili ba saboda ku gane fa wannan illa da fitina da yake faruwa a duniya, duk wannan masifun ne ba. Manzo Allah ya ce Fadimatu bid'atu minni. Wannan ba Buhari ne muke magana nan ba. Faman aqdabaha faqad aqdaba. Duk wanda ya fusatar da Nana Fadima, wani ya fusatar. Amma Ibnu Taymiyya ya ce mata makwadaiciya.
Son duniya. Allah ya kai mana.
To saboda haka, eh, to me ya rage? Littafi guda Ibnu Taymiyya ya rubuta ce Ra'asul Husaini, kai ba ma daɗi ci kan Husaini. Me haka? Kan Husaini, kaji ba? Ra'asul Husaini, haka sunan littafi. Wa ya rubuta? Ibnu Taymiyya. Uwa uba dungurungun kan
Bin Abdul Wahab.
Duk sahabban manzan Allah in ka taba su za su rusuna wa wanda zan faɗa yanzu, iyayen manzan Allah. A wajen ‘yan Izala da Wahabiyawa, iyayen manzan Allah ya wuta ne, ko ba haka ba ne? Kwanan nan wani sinannen malami na Sokoto nan, Eh?
Kwano. Kwano.
Ba mai ɗayan.
Lukuwa.
Lubuwa, Allah shi ne masa. Wallahi tallahi, kwanan nan a satin nan nake gani ai ya halatta a ziyarci kabarin kafiri sinan da gurin gogo. Hujjar da zai kama shi da sai ya kawo cewa manzon Allah ya nemi izinin ya ziyarci jatumarsa, Allah ya ba shi izini. Ya nemi izini ya nema mata gafara, Allah ya hana shi. Saboda haka ya halatta a ziyarci kabarin kafiri saboda ita ma kafira ce. Eh? Dan girma Allah, to in ana zagin manzon Allah, eh, to ina aka bi? Wayannan shine suka ɗauki mai romo. Kwanan nan aka yi rigima da mai sunan shi, Dr. Taraba Jalo Jalingo, akan littafi ya ɗauka ya rubuta sai ya kai iyayen manzon Allah wuta.
Allah tsine wa.
To wai sai mutum ya fito ya ce ‘yan Shi'a suna zagi sahabbai. A to kuna ku yabon su kuke yi? Tambaya muke yi, yabon sahabbai kuke yi? Barci wannan yabon sahabbai suke yi? Yanzu wannan ba cin mutunci da zagi ba ne? Kai ƙarshe ne ka kai iyayen manzon Allah wuta. Akwai wannan fa akidan nan haka ake koyarwa a Saudiya. Don wannan duk sai ka yadda kafin ka zama Ahlus Sunna. Ba za ka zama Ahlus Sunna ba sai ka tabbatar iyayen manzon Allah suna wuta. Ba za ka zama Ahlus Sunna ba sai ka tabbatar ma Allah yana da jiki, yana da gajiya, zai iya ya kwanta yayi bacci, yana kan al'arshi yana zaune. To me bambancin ka da mai bautan gunki?
A akidarsu sai ziyarar manzon Allah haramun ne, sai dai ka je ziyarar masallaci. Yanzu shi yasa suka kafa doka akan cewa duk mutumin da ya je Saudiya a shekara ko so 100 ka tafi, to so ɗaya a shekara za ka ziyarci raudan manzon Allah. Saboda me? Hankalinsu ya tashi, an samu wanda suka ziyarci manzon Allah a shekara ɗaya mutane miliyan 280.
Contract bai ci ba.
To yanzu ma ba sun faɗi wa wasu. La ilaha illallah. Da Ibrahim Yas wa sa'adatul adam, lokaci yayi.
Insha Allah. A yayi.
To bari mu kawo baitin shehi nan. La in sadani a an kabri a madasar bahu fama sadani an shaukihi dara farsahu. La in sadani an kabri amada sarbahu fama saddani an shaukihi dara farsahu. Wa ma saddani an zikirihi azlu azilin wa kad zadani tazkara taha muwabbihu. Lisani wa qalbi dara zikiru Muhammadin. Lisani wa qalbi dara zikiru Muhammadin. Lisani wa qalbi dara zikiru Muhammadin. Wa man haluhu hali madadari yashmahu. Fa inna qarina almar'i haqqan habibuhu walau kana qulun bayna zaini wa yufsahu. La ilaha illallah. Sun faɗi har yanzu. Shau ya ce la'in saddani an kabri a hamada sarbahu, wani wawan daji, kurman daji marar iyaka, in ta shiga ta sare ni ga barin ziyartar manzon Allah daga Kaulaha zuwa birnin Madina, ai nisa ya kai nisa. Wannan ba don wannan dajin ba da kullum ina raudan manzon Allah ba ta hana ba. To yanzu ba wannan daji ake gayawa ku Saudiya, ku ji Alu Su'ud, ku ji kun yi a banza. La in saddani an kaburi Ahmada sarbahu, dus daji mai girma mai faɗin gaske, idan ta hana ni barin ziyartar manzon Allah, to daji ki ji, ba ma saddani an shauki ba ki isa ki hana ni son manzon Allah ba. Yana kuma gaban zance ba, daji ta isa ta zo ta hana ni son manzon Allah, ta isa ta hana ni. La isa dani an kabri amada sarbahu fama saddani an shaukihi dara farsahu. Farsahi guda wata mil 3 kenan, shine farsahi guda ɗaya. Babban ta isa ta hana ni son manzon Allah ba. Daji kin yi a banza, kin faɗi. Saudi kin yi a banza. In ka ce ba za mu ziyarci raudan manzon Allah ba a shekara so so ɗaya, to zo ka hana mu soyayyar manzon Allah. Hana mu. Kullum muna tashi da shi, muna kwanciya da shi, kullum muna ambatan manzon Allah, muna yi masa salati. Kuma gaban zancen ba. Wa ma saddani an zikirihi azulu azilin fakad zadani tazkara aha muwabbihu. Azulu azili, zargin mai zargi, hanin mai hani, kushen mai kushe, zagin mai zagi, kafurtawa mai kafurtawa, mushrikantarwa mai mushrikantarwa, bidiyantarwa mai bidiyantarwa, man Suleiman ba zai hana ni son manzon Allah ba, zai hana ni Yabon manzon Allah ba, ba zai hana ni ambatan manzon Allah ba, ba zai hana ni maulidin manzon Allah ba. Azulu azili, zargin mai zargi sun yi a banza. Kai fakar zadani ta zikara ta almuwabbihu, shi mai zargin nawa, shi mai zagin, shi mai koshen, shi mai cewa ba zan ziyarci manzon Allah ba a shekara sai so ɗaya, yayi a banza. Kamar da ko ya ce shi bai sani ba lokacin da ya ce ba zan ziyarce shi ba sai a shekara, to ya sake kara mun kaunan manzon Allah. Lokacin da mai zargi yake zagi na, yake kushewa ni dan bid'a ne, shi da ya sani da ya bari. Wai Hausa suna cewa ba dan garwashi ba, ba dan garwashi ba da ba a ji kanshin turare ba. Su ba su sani ba, suna kara mana lokacin da suke zagi dan bidi'a, mushriki, kafiri, wallahi suna kara mana san manzon Allah. Shau ya ce lisani wa kalbi tara zikiru Muhammadin. Lisani, harshe na, wa kalbi, da zuciya na, a dahara, mutukar zamani, zikiru Muhammadi. Da jinjina wa Shehu Ibrahim ya ce wallahi kullum ba ta da aiki wannan harshen sai yabon manzon Allah, sai salatin manzon Allah, ba ta da aiki in ba haka ba. To kuma mabiyana, mabiyan shaito, ga sako. Shau ya ce wa man haluhu hali, duk wanda halinsa ya kasance irin nawa da tijo a famina yawa, duk wanda halinsa ya zamanto iri nawa Shehu Ibrahim Inyass, ko da yaushe harshen ka salatin annabi, ko da yaushe harshen ka zikirin manzon Allah, kwakwalwarka tunanin manzon Allah, idonka ya zai ya kalli manzon Allah, kabanka ya zai ya taka inda za a faɗi manzon Allah, to madaddar ya shi maku a kowane lokaci sai ka ɗaukaka a duniya. Nake samun kusanci da Ubangiji na. Kuma ka kowaye ya ɗauki wannan ya gani. Talaucin din banza, ina kai ina talauci kana masoyi manzon Allah? Manzon Allah ce ana kasimu wallahu muqdi. Shi wanda muke so din shi yake raba arzikin Ubangiji. Manzon Allah ce inna aulan nasa bi yawmal qiyamati aktsaruhum alayya sala. To inda Saudi suka sake faɗuwa warwas ta wani dan jarida a garin nan. A wannan can ko fa inna karinal mar'i hakan habibuhu walau kana budun baina zaini fa yubsaru. Saudi kin faɗi a banza wallahi. Ahasiduhum inna aisha ka ankadu fa abu bid dunya wa bid dini sayyadu. Wallahi sai dai bakin ciki ya kashe ku akan da annabi Muhammad. Fa inna karinal mar'i hakan, kasancewa abokin mutum da gaske, habibu shine masoyinsa. Walau kana bu'udun, ko da akwai nisa tsakaninka da masoyinka. Masoyinmu yana birnin Madina, tafiyan jirgi ma awa 4 ne, mu muna nan a Nigeria, wannan nisan za a fata shi. Ma'ana in baka gane ba, Malam Yusuf, almar'u ma'a man ahabba. Wala ba su mutu ba, bakin ciki ba zai kashe su ba. Manzan Allah ya ba mu garanti muna tare da shi a ko'ina inda muke. Ba ba gaba ba. Wani mutum ya zo ya ce ya Rasulullahi, mata sa'a, ni fa na kosa ya ma'aikin Allah, yaushe ne za a kusa mu tashi ne? Ya ce ma a atala, me kika tanada wa tashin alkiyama? Ya ce ban tanadi yawan sallah ba, ban ya tanadi yawan aji ba, ni ban je nan ba mala, ba yawan aikin aji, walakin ni uhibbu Allah wa rasul. Babban guzuri na a lahira, la ilaha illallah, shine son ka ya Rasulullah, ni ina son ka wallahi ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya ce masa almaru ma'amman ahabba, mutum yana tare da abin da yake so fi duniya wal akhirah. Hana kamar zan Anas dan Maliku ya ce tun da aka muka shiga musulunci Ya ce ba mu samu kalmar da ya faranta mana rai kamar wannan kalmar almar'u ma'a man ahabba. Kaji ba, tun da muka shiga musulunci, bayan ni'imar musulunci, to ba mu samu kalmar da muka ji daɗinsa da kamar manzala ya ce mutum yana tare da abin da yake so ba. Ya ce to duniya ku sani, in ji Anas dan Maliku. Ku ji shaida na dan Anas dan Maliku. Ya ce duniya ku shaida, ni ina son Annabi Muhammadu, ni ina son Abubakar Siddiqu, ina son Usmanu Zunnuraini, ina so Ali bin Abu Talib. Ya ce ko da ban yi aiki irin nasu ba. La ilaha illallah. Kana ji mazajen? To saboda haka yan uwa, billahi ne in ka rabauta da san manzon Allah, ka rabauta. Saboda haka shi yasa muka ce bari mu baje muku karatu. Addinin musulunci ba mutum ake bi ba, mutum da ake bi shine Muhammadu Rasulullahi. Ba gari ake bi. Yanzu ba na gaya muku ba, gari Makka sai da ta daura hannu a ka tana kururuwa, wayo Allah na shiga na mutu na bono. Ba dan manzon Allah ya belin nata ba, da yanzu nan Baitul Muqaddas shine alqiblar
Isra'ila.
Amma manzon Allah nan ne inda aka haife shi, nan ya fi so. Kad nara taqallub wajhaka
Fi sama.
Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ya Rasulullah, juya nan ka fi so. Ai abin da kake so ni shi nake so. Juya ka kalli Makan da kake so. Daga nan ba aka yi belin da Makka ba. Amma sai da Allah ya rabu da ya ce ni ba ni ba ki da kai a cikin garinki ake taba mun masoyi na. To daga nan to yanzu wannan karatu yau kuma sai aka zo ana taba mutuncin manzon Allah, ana hana ziyarar manzon Allah, an kawo shan giya a Makka, an kawo 'yan luwaɗi a Makka, an kawo mazinata a Makka. Kai, billahi la ilaha illa huwa, Shek Adil Alkalbani na yi sallah a bayansa a Makka, limamin Ka'aba ne, amma sai gashi nan da dogon gemunsa an je buɗe gidan caca a ina? A Makka. Da shi aka je aka buɗe gidan caca a Makka. Billahi la ilaha illa huwa. An buɗe gidan sinima, an buɗe wajen wrestling, an buɗe gidan caca. Wai a ina? Duk a Makka. Sannan ku ce wai mu bi ta? Ba za mu bi ta ba. A ce mana sai mun bi ta tukuna ba. Duk mutumin da ya saba wa Allah babu ba shi. Saboda haka yadda dan Gumi ya faɗa, in banda sinanne akwai wanda zai halatta giya a Maka? In banda la'ananne akwai wanda zai kawo gidan caca a garin Maka? Eh, an yadda mata su shiga ko ina yanzu, an yadda mata su yi tuƙi. Duk wannan a cikin shekaru nan ne. Shi yasa dan Gumi inda ya burge ni ya ce duk mutumin da ya yi challenging dinan akan naje Iran, to ya zamanto ya yi challenging din abin da ƙasar Saudiya take. Sannan yake sannan zan saurare shi in gaya masa dalilin da ya sa na tafi Iran. Kuma manzala ya ce alhikmatu dallatul mu'minina fa aina ma wajada ahadha. Shi hikima bataccen dabba ne na mumini. Yanzu kawai shanunka ne ya bata, sai kana zuwa nan zawiya sai ka same shi tana kwanciya bakin zawiya, sai ka zo ka nemi izini na kafin ka kama ta. Jauro kawai ka kama kayan ka tafi. Shi ne magana non na. To saboda haka idan muka hadu da Iran akan cewa ana kashe 'yan uwanmu Falasɗinawa, yaya za mu yi mu nema mata mafita? Ni ma zan je. Bilal zan je Iran. Suka gayyace mu, yaya za a yi a nema wa Falasɗinu mafita? Ko wallahi tallahi zan je Iran. Duk da bambancin ra'ayi na da su, gabar da yamma ne mun yanke. Saboda haka akwai inda za ka haɗu da mutum ko da kafiri ba, akwai inda za ku haɗu. Yanzu misali a anguwanku aka ce to barayi sun yi yawa, saboda haka a zo a yi meeting, ya za mu ɗauki mataki akan wayannan barayi? Akwai makwabcinka Kirista, akwai ma wanda shi bai dodo yake bautawa, ba zai fito meeting din ba. Kai musulmi kace ba za ka zauna da shi ba.
Ji wawa sha sa na gaya muku wayannan mutanen dakikai ne. A kar ku dubi zuwarsa me ya kai shi, kuma da ya zo ya faɗi gaskiya sai ya zama masifa. Su Birnin Kudu da yin raddi. To Saudiya, Saudiya, Allah ya ce mu bi ta Saudiya. Na gaya muku, Saudiya ma Allah bai santa ba, Annabi bai santa ba. Annabi inda ya sani shine Makka da Madina. Najadu da yanzu shine capital na Makka, sinanniyar gari ce, la'ananniyar gari ce, daga bakin Muhammadu Rasulullah. Mun fasa ta ko ba mun fasa ta ba yau? To shi yasa na ce mu dakatar da karatun Isra'i da Mi'raji zuwa sacin sama, don wannan yana da muhimmanci mu baje ta, mutane su gane bambancin Saudiya da bambancin Makka. Kuma kowaye a duniya in ya bi Allah ka bi shi. Shi yasa Imam Malik yake cewa kullun yuhazu wa yurad illa sahibu hadha al. A duniya wanda yayi magana ba za a mayar ba shine Muhammadu Rasulullah. Ko babanka waye ne, ba dan Taimiya ba ko dan waye, idan yayi ba daidai ba za mu mayar masa kaya. Shi yasa Shehu Tijjani yake cewa iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shari'a. Kaji wanda suka san addini. Sallu ala nabiyil karim.
Akwai mai tambaya. Akwai mai tambaya.
Ya shafi karatu ko bai shafa ba?
Ya bai shafa ba, kan alwala ne.
Eh?
Akan alwala ne wani ya tambaya ne.
Eh, me wai?
Idan mutum yana alwala ya zo shafan kafa kuma yana da socks a kafansa, zai shafa akan socks ne ko kuma?
Malam, ka cire shi kai alwala, shi ne magana ta gaskiya. Shafan wa ya ce maka shafa shi ne hufi? Wai yana magana hukuncin hufi ne. Wai na fitintunu ba dukkan mutum ba zai tashi ba shi da ibada ba. Wallahi tallahi za ka je lahira za ka ci ubanka idan ka biya wa wayannan mutane. Wallahi tallahi. To eh, an yaudari yan abu ne ce wai za ka je kai wa abu da shafa, wai wai wai. To yanzu tsakani da Allah ya ki kai kaje ina kaje? Kan mutane akwai yan iska ba matsala. اللهم صل على محمد والخاتم والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musuluncin nan kenan, wato a Sheikh Aliyu Abul Fatai, a yayin da shi ma ya shirya gagarumin karatu ko mu ce gagarumin lakca a game da zuwan da Dr. Ahmad Gumi ya yi Iran ya dawo, duba da ya ce mutane wasu malamai, wasu daga cikin malaman Wahabiyya Izala suke ta cece kuce cewa Dr. Ahmad Gumi fa ya karɓo kwangila ne, duba da irin kalaman da suke ganin ya fito daga bakinsa. An ji yacca Sheikh Aliyu Abul Fatai ya fito shi ma da nasa bayanan da hangen nesan da ya yi a kan abubuwan da shi Dr. Ahmad Gumi ya bayyana. To fatan mu a nan mu dai Allah Ubangiji ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. Allah Ubangiji ya tsare mu da zamiya. Allah Ubangiji ya sa mu mutu muna masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.